من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد الأولين والآخرين، سيدنا ومولانا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، صلاة تعرفنا بها إياه. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda muka alkawarta a wannan lokaci ɗazu, masu kula da wannan feji sun ba da sanarwa. Na gaya musu, na ce su ba da sanarwa ƙarfe 4 insha Allah tabaraka ta'ala da rabi za mu zo zan gabatar da wani ɗan takaitaccen karatu da kuma raddi a kan ɗaya daga cikin jagororin maƙiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan ƙasan, kuma maƙiya bayin Allah waɗanda kullum bakinsu bai saba faɗan alkhairi akan al'umman manzo Allah ba sai sharri. Ba su da farin ciki banda su ga sun tura al'umman sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zuwa wuta. Kullum burinsu al'umman manzo Allah zuwa wuta, kullum burinsu su tura al'umman manzo Allah zuwa ga wuta. So wannan wani bidiyo ne na ɗaya daga cikin shi jagororin makiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙasar nan, wanda ake kiransa da Dr. Abubakar Sani Birnin Kudu. Ina tsammanin in dai ban ɓata sunan ba haka sunan yake. Wannan bawan Allah ya fito ya yi wasu maganganu dangane da ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, wanda ba wannan ne dama karo na farko ba, ya saba, sabau ne, ya saba kullum ya fito ya zagi ɗariƙa, ci mutuncin shehunan ɗariƙa, ya aibanta su, ya aibanta ɗariƙar Shehu Tijjani. Kuma abin takaici, yau da abin da yake yi, yana yin wannan abin da sunan ilimi, a cikin itar na ilimi, itar na malinta, labas ba wani abu, ilimi ne ya tabbatar da abin da yake faɗa inda ilimi yake yi. To amma kuma lisu'ul haz, abin takaicin shine ba ilimi yake yi ba. Na farko jahilci, na biyu son zuciya, na uku ƙin gaskiya da ganin cewan kawai tunda waɗannan ba sa tafiya akan manhaji na Ibnu Taimiyya, ba sa tafiya akan manhaji na ɗan Abdul Wahabi, ba sa tafiya akan manhaji na Albani, Uthaymin bin Baz, wannan malaman nasu, to mafi ƙarancin abin da za mu yi musu shine mu ƙi musu adalci, mu jingina su da kafirci, a dinga kiran mutane a su kaza su yi kaza. To ala ayyi halin, wato maganar tashi akwai abin dariya. Bai kamata a ce ma an muhimmanta ta ba da ba don gudun kawar gauga'u su rudu da maganan ba, domin me wawayen cikin wahabiyan da yawansu sun fara ruduwa da abin da yake faɗa, suna ɗauka suna sawa a fejikansu, suna sawa a fejikansu. Wasu ma sukan turo mana ma su yi zagi ga abin da malam ya ce, su yi zagi a kai. To ala ayyi halin, wajibi ne na Balarabe ya ce waqa'at fasun ala ras, gatari ya sari kai sai an yi treatment. Wajibi ne mu fito mu bayyana wa duniya na farko haƙiƙanin jahilcin wannan mutumin, na biyu haƙiƙanin son zuciyansa da ƙin Allah da ƙin gaskiya, da ƙin Allah da ƙin gaskiya, wanda wahabiya muna gaya muku, muna gaya muku kullum, muna daɗa jaddada muku, muna daɗa maimaita muku, wallahi ba ku da wani abin da za ku zargi al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi face wannan abin yana nan kane kane a cikin gidanku. In kuna zargin su cewan sun yi shirka a abin da kwakwalwanku da ƙarancin tunaninku ya suranta muku wannan abin shirka ne, to wannan abin za ku gan shi a cikin gidanku tsindim yana nan a rubuce, a rubuce, kamar yanzu yadda za mu yi wa wannan bawan Allah karatu. Domin abin da yake nunawa wannan mutumin, ba zan iya cewa wai ta wannan abin ma ya sani ne ya ɓoye ba, ko da ya sani ya ɓoye ɗin, a'a, sifar jahilci ta fi bayyana a cikinsa. Wannan ita take muku ciwo. In Abul Fati, kama Abul Fati ya fito ya ce a Jafaru ko Albani ko Sani Rijiyar Lemu ko shi wannan Birnin Kudu sun yi jahilci, sai ka ji magana ta yi muku nauyi, wanda kuma ba nauyi ya kamata ta yi muku ba. Aunawa za ku yi da ni da su waye ya faɗi gaskiya. Da ba dan cewan wai suna faɗa wa laisa kullu khilafin kana mu'tabaran illa khilafun lahu hazzun minan nazari. Ba kowane saɓani ba ne ake bashi.
Kulawa sai saɓanin da maybe ana ganin akwai ɗan wani hazzi da ya kamata na ilimi a cikinsa. To alayi halin, wallahi ku kwantar da hankalinku. Abin da kuke yaɓa wa al'umman manzo Allah, ku cire wannan ƙiyayyar da take tsakaninku da al'umman annabi, ku cire ƙiyayyar da take tsakaninku da masoya manzo Allah. Abin da duk kuke cewa shirka ne, ɗayan biyu ne: imma ya zama na jahilcin ku ne kawai da ƙwaƙwalwanku, fikira takfiriya, lausa takfiriya, san kafirta mutane yasa kuke yin irin waɗannan abubuwan, imma ya zama na son zuciya. Amma in ba haka ba, ya ga abu a rubuce a cikin gidanka, yana nan a jibge a cikin gidanka, sai kuma ka tsallaka sai ka zo kana kafirta al'umman manzo Allah, kana kafirta wasu. So kun ga wannan anan zalunci yake. Wajibi mu kaɗa masa ƙaraurawa, mu ji me ya faɗa. Maganan da ya faɗa magana ce ta minti 11, amma na daddatsu guraren da ya yi magana akan Tijjaniya, da guraren da ya ƙage, da guraren da ya sharri, da guraren da ya zalunci. Don haka ka ji me ya faɗa, kar ka fusata lokacin da ƙila na nuko tirela na yi kansa gadan-gadan na take shi. Kar ka jawo shi, shi ya jawo wa kansa. Tsuntsun da ruwa ya jawo shi, ruwa kan duka. Da bai yi magana akan ɗariƙar Shehu Tijjani ba, bai yi magana akan Tijjaniya ba, ba ruwa na da shi. Ya je can ya ta ƙin annabinsa da wabiyancinsa, mu mu zauna da san annabinmu da ɗariƙancinmu, ba shi kenan ba? Abu ya raba kansa. To amma kasantuwan ku yi magana a kanmu, ku yi magana a kan shehunan mu, a ce mi shiru, to wannan abin ba zai yiwu ba. Na kasa bidiyonsa gida huɗu. Ina son kowanne zan danna. Idan na danna kuma zan ba shi amsa, ansar da ta dace da shi, insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Yanzu nan Allah yadda za ku ji jawabansa ɗaya bayan ɗaya. Yawwa jama'a, ga bidiyonsa na farko.
Kai, wallahi Ɗariƙar Tijjaniya ta cuci mutane wallahi.
Saurari.
Wallahi mun sha faɗa, ana ganin kamar wata tsokana ce. Wallahi muna kira jama'a, ku ji tsoron Allah, ku bar Tijjaniyan nan. Duk alherin da ke cikinta in akwai, to akwai shi a hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka za ku iya rayuwa, za ku iya musulunci ba ita, irin yadda aka yi musulunci kafin a haifi Shehu Tijjani. Bai kamata ya zo ya bata mana musulunci ba, bai kamata ba. Kuma a zo a bar manzon Allah a kama shi, an san halaka. Gashi nan ya zo, wannan ya zo ya ce shi ne wakilinsa, wannan ma wakilinsa. Haka za a yi ta yi, a koma bautar mutane. Allah kyauta. Wallahi a ji tsoron Allah, a koma gun Allah, a bauta wa Allah, a bar Shehu Tijjani, a bar Ibrahim Inyas, a bar Gibrima. Shine wannan mai kabarin ko sunansa Gibrima, mutumin Guru ne.
To, yan uwa, kun saurare shi, kun ji abin da yake faɗa. Ɗariƙar Tijjaniya a faɗansa fa, a faɗansa wai ƙanwa ƙarya, ɗariƙar Tijjaniya ta cuci mutane a faɗansa. Sannan yana kira a zo a bar Tijjaniya, a rabu da Shehu Tijjani, a rabu da Shehu Ibrahim. Kafin Shehu Tijjani, in ji sa, in ji shi da faɗa, an yi musulunci. Kuma a bar Shehu Ibrahim, a bar Shehu Gibrima, sun daɗe suna faɗa. To na farko, sadaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya gaskiya da ya tashi sifanta Wahabiya, da ya kira su da sufaha'ul ahlami, wawaye a tunani, wawaye. Yanzu idan ban da wawa, tsakani da Allah, ku yi haƙuri, bi kamilil ihtiram, tare da dukkan girmamawa, amma ka yi haƙuri, idan ban da wauta, saboda Allah, yaushe ne ɗariƙar da kana nan a wani ƙauye a Najeriya, cikin Jigawa, sunan wani ƙauye wai Birnin Kudu, kai ne yanzu zaka kira a kira a ɗariƙatul ilmi wal ulama, kake kiran mutane a batta ɗariƙar da kafin a haifi kakanka tana nan, kuma yau kake kira wai a batta? Da kuma wani irin hujja? Da hujja ba, da ruwan son zuciya. A bar Shehu Tijjani da ya makami, a bar Shehu Ibrahim da ya makami, da suka yi tallan asu annabi, abu Allah, abu manzan Allah, shine kake wannan maganan akai. Sannan kuma ta yadda za ku gane mutanen nan wawaye ne. A bar Shehu Tijjani, yanzu ni na zo na ce maka ka bar Ibn Taymiyya, za ka bar shi? Ka bar dan Abdulwahabi, za ka bar shi? Kullun littattafan su ne a gaban ka kake karantawa. In na ce ka bar Ibn Taymiyya, za ka bar Ibn Taymiyya? In na ce ka bar dan Abdulwahabi, za ka bar shi? In na ce ka bar Usaimin, za ka bar shi? In na ce ka bar Albani, ka bar Ibn al-Qayyim, za ka bar su? Za ka bar Bin Baz, za ka bar Salihul Fauzan, za ka bar Usaimin? Waɗannan malaman duk za ka bar su?
Baka riƙe, baka bar malamanka ba. Kuma a lokacin da ka zo ka tara gauga'un wawaye a gabanka, kai fa ka zauna ne kana cewa ku riƙe ni in sada ku da Allah. Me yasa baka cewa na gabanka su tashi daga gabanka ba, kowa ya je ya riƙe Allah da Annabi ya rabu da kai? Kai ka yadda a lokaci ɗaya ka zauna akan kujera ka hakince, a tunaninka kana sada mutane da Allah, a tunaninka kana sada mutane da Allah, amma a lokaci ɗaya kuma kana cewa mu bar waɗanda muka riƙe za su sada mu da Allah. Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim, an yi musulunci babu su. Kai an yi musulunci da kai lokacin da musulunci ya zo? An yi musulunci da Ibnu Taymiyya? Kafin Ibnu Taymiyya ba musulunci ne? Kafin dan Abdulwahabi ba musulunci ne? Kafin Usaimin, kafin Albani, kafin Bumbazu ba musulunci? Dan me baka ce a sake su ba, a riƙe musuluncin zalla? Ka fahimci cewar riƙe Ibnu Taymiyya wata hanya ce da zai sada ka da Allah da Annabi. Ka fahimci riƙe dan Abdulwahabi hanya ce da zai sada ka da Allah da Annabi. A lokaci ɗaya kana mun inkari ni da na riƙe Shehu Tijjani a mazaunin hanyar da zai sada ni da Allah da Annabi. To ina hankali, ina tunani, ina wayewa? Kuma za mu zo yanzu mu karanta, ba sharri ba, ga karatu yanzu za mu yi da yawa. Allah ya sa ma lokaci ya bani dama in karanta duk abin da zan karanta, ku sha mamaki. Ku gan shi, gashi ana cewa dakta ya je Madina ya dawo, amma safara ilayhim jahilan mutawadi'an waraja ilaina jahilan mutakabbiran. Haka ne, ya je musu a jahili mai kaskantar da kai, ya dawo mana a jahili mai girman kai, bai san komai ba. Ga littattafan gidansa, wallahi ga littattafan gidansa, yanzu za su yi hukunci. Ba zafi ba ne, haka ne yanayin karatun kawai, bai sani ba ne kawai, jahili ne, wallahi bai sani ba. Yanzu karatu zai yi hukunci, ba fushi za ka yi ba. In ta yi maka zafi, ɗauko littafi yadda zan ɗauko in karanta ka ƙaryata ni, shine kawai magana. Amma ba ku san gidanku ba, wallahi ba ku san gidanku ba, kuma ba ku san addini ba. Kawai hamasa ce ta san kafirta mutane da san kafirta al'umma Annabi, ita take damu. To amma a wannan gaban, yan uwa, nukudodi ne guda huɗu na ɗauka zan masa raddi a kai. A wannan gaban ga wasu bidiyoyi da nake son a yi haƙuri a saurara. Maganan da yake yi, wani mutum aka nuno shi, sai yau da safe na ga bidiyon, na sa duk yanda tun jiya nake ta nema, sai yau aka nuno aka bani bidiyon. Wani mutum ya je rauda Shehu Gibrima radiyallahu ta'ala anhu, ya tsaya: "Shehu, rayuwa ta mana tsanani, a yayi mana, dama kun saba yi mana, a yi mana kaza, Shehu, a yi mana kaza." Za mu ji jawabi daga bakin Ibnu Taymiyya kan kat. Ka san su zaka ce Annabi ya ce, su ce a'a, amma ka ce Ibnu Taymiyya to ka gama magana. Qata jahizatu qawla kulli khatibin a gurin su. In Ibnu Taymiyya ya faɗa, za mu ji jawabin haka daga bakin Ibnu Taymiyya yanzu insha Allah tabaraka ta'ala. Sannan kafin nan, yaushe ake hukunta ɗariƙa Shehu Tijjani, ake hukunta tafiya zumurar jama'a da aikin wani mutum muayyani? Ka ɗauko wani mutum muayyani wanda wannan mutumin a ɗariƙan nan kai baka san shi ba, mu ba mu san shi ba. In na ga dama yanzu na ce mutumin nan da ya tsaya a gaban raudar Shehu Gibrima daga Birnin Kudu ya zo, kai ka turo shi. Akwai dalilin da yake gwada ba kai ka turo shi ba? Me shi a ɗariƙa? Ba komai ba ne shi a ɗariƙa. Amma ku abin mamaki, ku duba rashin adalci irin na Wahabiya. A lokaci ɗaya in an fito an ce musu 'yan Boko Haramun, sai su fito su ce a ai mu ba 'yan Boko Haramun ba ne, malaman mu sun yaƙi wannan aƙidan. In ta kama ma sai a ce a kai shi gurin DSS, a kai mu gurin DSS, a ce a cire mana riga. Ba ga kuke ba? A irin su Nura Arziki a kai su kotu. In ka fito ka ce Albani da Jafar sun yi maganganun da sun bayi zuwa ga koyar da ta'addanci, kuma ɗaliban nan 'yan ta'adda, waɗannan 'yan ta'addan ɗaliban su ne, sai su ce sharri ake musu, sharri ake musu, wannan abun gaskiya ba a fahimce mu ba. A lokaci ɗaya kai kana tsarke sa hakka, gashi kuma 'yan ta'addan nan ba su da malami sai Ibnu Taymiyya, ba su da malami sai dan Abdul Wahabi, ba su da malami sai Jafar, ba su da malami sai Albani. Maganganun Jafar da Albani wanda suke bayuwa zuwa ga ta'addanci suna nan a sajjale a kaset. Kuma in ba ta'addanci ba ne, sai ku fito ku yi wa mutane bayani. Amma lokaci ɗayan an muku magana ku ce ha waɗannan ai mun musu raddi, ba su tare da mu. A lokaci ɗaya kai kuma kana ɗauko wani jahili kana manna mana. Sannan bil muqabil, ku lura, su a cikin su suwaye masu maganganun ta'addanci? Malamansu, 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 kitatiman malamansu. Mu kuma suwaye masu irin wannan jahilin? Wani jahili ne wanda ma baka san shi ba, baka san waye ba. In kana son ka kafa mun hujja, kawo mun Maulana Sharif Ibrahim Saleh, kawo mun Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, kawo mun Maulana Sheikh Muhammad Al-Amin, kawo mun Maulana Sheikh Abdul Fati, kawo mun Maulana Sheikh Atiku, kawo mun Maulana Sheikh Tijjani, kawo mun kamar yanda ni in na tashi malaman ka zan kawo. Kawai da ka ɗauko wani jahili wanda na ga dama na ce jahilin nan kai ka turo shi, ba yanda za ka yi kuma kai ka turo shi.
To amma dan ya ba ku haske, idan kuna ɗaukan waɗannan kuna cewa a ai a cikin ɗariƙa suke, ai waɗannan ɗariƙan Tijjaniya kenan, to bari mu ba ku misali. Ga samfur, ga samfur, yan uwa, dalla mu saurari wannan.
ولسنا مع الشيعة ولا مع التجانية ولا مع كشبندية، شاذلية، ماتريدية، معتزلة، أي نوع من أنواع هذه البدعة نحن لا ندين بها. ونوضح هذه المسائل إن شاء الله كما وضحتها أهل السنة والجماعة، كما قال شيخ الإسلام ابن تيمية الحراني رحمه الله تعالى: نحن أهل السنة والجماعة متفقون إذا قلنا لا نكفر أهل القبلة بذنب ما لم يستحل.
Yan uwa, wannan na san ba sai na gaya muku waye ba, kun sani. Wannan babban terrorist ɗin nan ne, big terrorist, babban ɗan ta'adda Shekau. Amma da ya tashi yana bayyana aƙidansu, kun ji ya faɗa, ya ce bai tare da Mu'tazila, bai tare da Tijjaniya, bai tare da Naƙashabandiya. Amma kun ji ya ce bai tare da Ibnu Taymiyya da almajiransa. Bal ma sai ya ce aƙidansu ta Ahlus Sunna, irin yadda ku kuke kiran kanku Birnin Kudu Ahlus Sunnan. Gashi Shekau. Yanzu zan ɗauko aikin Shekau, kai ma in manna maka kuna tare da Shekau. Ka yadda kuna tare da Shekau, da kai da shi ɗaya ne, aƙidar ku kenan. Kuma ya jawo babban malamin ku, kama ƙala Shekul Islam Ibn Taimiyya, ya jawo Ibn Taimiyya ya haɗe ku tare. Bidiyo ɗaya ko ku ce min ɗaya, ku biyo ni yan uwa. Ai yau ka taɓo wannan dishin fuda ne, ba mu shiga karatu ba tukunna. Wannan dishin fuda ne, ba mu shiga karatu ba.
Bara'atu min ibadati ghairillah, tawaye wa bautan da ba Allah ake yi ba. To shine ma'anar la ilaha illallah. Wa ita'il ahd, ko bai wa Allah alkawari na rantsuwa, zan mutu a kanka. Wannan shine ma'anar la ilaha illallah. Na yarda in rasa matana, na yarda in rasa yaro na, na yarda in rasa gidana akan in bi ka ya Allah. Wannan shine ma'anar la ilaha illallah. Zan bi abin da Allah yake da gaske. Wannan shine ma'anar la ilaha illallah. Ko kuka karantar da mu, wallahi na zo da kafin ɗinku, zan sa aji. Wallahi zan sa aji bi iznillah. Ƙasar guda uku na zo da shi. Ba ma jin tsoron duk wani halitta, wallahi. Ko da ka zo na ko kuka koya mana, ko kuka koya mana. Ba za mu bari ba, mun rantse wa Allah ba za mu bari ba. Allah ko mai jin alkawarin mu ne. Ina ba an gane wannan. Dama an yi tanadin sa tun kafin a danna darasi. An gane wannan, a gane wannan. Wannan shine ajiye tukunna. Gashi ku ji ana mana bayani akan democracy, mu gane cewa fatawar a ina aka samo ta da farko. Mu dai almajirai ne.
Asalin kalmar democrat daga ina ta samo asali? Daga wajen wa? Daga wajen mutanen Greek, mutanen Yunan, tun kafin haihuwar Annabi Isa alaihi salam da kusan shekaru 300 tun wato. A wannan lokaci wannan kalma daga can ta taso. Asalin kalmar demos ne da kuma kratos, wanda demos nufin mulki, kratos kuma yana nufin al'umma. Al'umma ta mulki kanta da kanta, sai aka faɗaɗa ta ta zama democrat, al'umma ta mulki kanta da kanta, yani mulku sha'bi bi nafsihi, ash-sha'bu yamliku nafsahu bi nafsihi, jama'ar kasa su mulki kansu da kansu. Me suke nufi da jama'ar kasa su mulki kansu da kansu? Shine cewa a zo a yi ƙuri'a tsakanin malam wani da malam wani, ko tsakanin wani da wani, wanda mutane suka fi son shi ya samu kashi mafi rinjaye cikin 100, to shine zai mulki kasa. To a wannan lokaci ya zanto mutane kenan suka zaɓi gwamnati su suke.
A yan uwa, wannan ai kun gane muryan waye. Kaset ne gashi Shekau. Mun gaya muku waɗannan masu zuwa su yi shirme, Suna da rauni, ba haka Tijjaniya take ba. Kun ce a haka Tijjaniya take, aƙidan kenan ana ɓoyewa ne. To ga Shekau an danna kaset ƙarara yana cewa Jafar shi ya koya masa, ya ɗauko kaset ɗin Jafar ya danna, aka ji muryan Jafar a ciki kai tsaye yana magana akan demokarasi. Shekau ya fito ya ce kuka koya mana. Kun kuma fito kun dage cewa ai su Jafar tsarkakakku ne da Albani tsarkakakku ne, ba su suka koyar da wannan aƙidan ba, ba haka suke ba. A lokaci ɗaya kuma kuna cewa Tijjanawa suna ce muku masu shirman nan ba su da alaka da Tijjaniya, kuna cewa a cikin su suke. In kuma an fito an ce muku su Shekau su Muhammad Yusuf almajiran su Jafar ne, a cikin ku suke, sai ku fito ku ce an mana sharri, ƙarya ne a lokaci ɗaya. To bari ku ga wannan yan ku yi haƙuri, ai muna bin su daki daki, muna bin su daki daki, za su yi bayani.
A tambayar ɗaya ga ni ne zan dace da amsa ta insha Allah, don a kaina ne. Shin a ina gaskiyar magana cewa wato su Muhammad Yusuf ɗaliban Malam Ja'afar ne? Wannan magana gaskiya ce?
To, idan aka ce ɗalibin Malam Jafar ne,
Na'am.
ba za a ƙaryata kai tsaye ba. Dalili, saboda ya fa'idantu da Malam Jafar ta karantar da shi kai tsaye.
Na'am.
Idan Malam Jafar ya je tafsirin azumi, to goman farko da na biyu kafin a fara tahajjud, yakan ware wani lokaci daga ƙarfe 2 zuwa la'asar don karantar da mu wasu littattafai ko wasu ƙarin bayanai. To lalle Malam Muhammad Yusuf ya yi karatu a ƙarƙashin Malam Jafar ta wannan fuska.
Na'am. Kamar na taɓa jin an ce shi yake jan baki ma ana karatu.
Shi yake jan baki.
Na'am.
Kuma a cikin jan bakinsa akwai kurakurai wanda Malam Jafar yake gyarawa, suna nan a sajjale a kaset.
Na'am. To kun ji wata sabuwa kuma. A tambayar ta gaba bayan
Yan uwa, to kun ji a can gashi Shekau ya danna muryan Jafar ya ce ku kuka koya mana. Nan ga Albani Zariya yana tambayan almajirin Jafar ina gaskiyan cewa Muhammad Yusuf almajirin Jafar ne, ya ce gaskiya ne, almajirinsa ne, yana ma daga cikin masu ja masa baki. Har Albani ya ce kun ji wata sabuwa kuma. Amma duk da haka in kun fito, wallahi tallahi waɗannan mutanen ba mutanen Malam Jafar ba ne, ya yaƙe su, ya musu kaza, ya musu kaza, ya musu kaza. Ai ga ma Jafar ya ce sun haɗu da shi a Makka, sun zauna sun tattauna. To muna da bidiyon kuma Muhammad Yusuf ɗin da yake magana ya ce ƙarya ne, da suka haɗu da shi suka tattauna cewa suka yi ka yi haƙuri, lokaci bai yi ba, lokaci bai yi ba. Kuma yau ɗin nan gashi daga bakin ku kuna faɗa ku cewan ku ka ji da kyau, wa kake da suna Birnin Kudu, ka ji da kyau. Ga Albani yana faɗa yana cewa mafi duk ɗaliban ku karan kaf ba wanda ɗalibansa ba su shiga Boko Haramun ba sai shi kaɗai. Yana faɗa ba wanda ba su shiga Boko Haramun ba sai shi kaɗai. Amma kullum fitowa kuke kuna ƙaryatawa. In an ce muku yan Boko Haramun ku ce an muku sharri, an muku ta'addanci. Gashi a ji daga bakin Albani. Ku tafi gurin DSS, masu DSS yan gata.
A ɗaya ba cikin ahli sunna sai da aka samu gayyar ɗalibansu sun shiga Boko Haram. Duka bai rage ko malami ɗaya ba, ko ƙwaya ɗaya, sai da ɗaliban shi suka shiga Boko Haram. Amma alhamdulillah, Albani ni kaɗai ne ɗalibai na ba wanda ya shiga Boko Haram a Najeriya. Me yasa? Saboda ba aƙidar da nake shiru sai na zare ta, na fayyace ta fes. Saboda haka kafin ta zo, ɗaliban makaranta ta sun sani, da ta zo sai su ce mu malamin mu ya mana bayanin wannan.
To yan kun ji, cikin gayyan ahlus sunna babu wanda ɗalibansa ba su shiga Boko Haramun ba sai shi shi kaɗai. Tafaddal, kai ma ɗalibanka Birnin Kudu kenan, ma'ana mun fahimce ka, ma'ana ɗalibanka yan Boko Haramun ne. Da irin wannan adalcin kuke so a yi ta tafiya da haka, ku fito ku dinga kafirta mutane da jahilci da son zuciya. Ku kuna da dama ku zagi shehunan kowa, ku ne in an taba ku fal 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 DSS kotu, ba ku kawai ba ku da wani abu sai wannan, ba ku da ga hujja karara. Yanzu ku comparing wannan fa Jafar ne da su Albani da malaman su nake sawa, malaman tawagar gaba ɗaya na Najeriya. Kai kuma ka je ka ɗauko bidiyon wani mutum da ba mu ma san waye shi ba, ta yadda mun ce ba Tijjani ba ne, baka da hujjar da za ka yi proving waye shi. Daga Birnin Kudu yake, daga Jigawa yake, daga Kano yake, daga Neja Delta yake, daga Akwa Ibom, waye shi, meye shi a Tijjaniya? Wannan shine fa haza huwa.
Hadha huwa. Kuma wannan aƙidar ta cewan za a fito, za a yi yaƙi, za a yi jihadi, za a sa mutane su ɗauki makami, ita ce Jafar wallahi tallahi yayi kira akai, ita ce Albani yayi kira akai. Gata, gata. Dala yan uwa, ku saurari wannan.
Amirul Mu'minina Mulla Umar, Allah ya yarda da kai bawan Allah. Allah ya tsare ka, kana rayuwa a ƙarƙashin dutsen da ya fi sararin duniyar da ake rayuwa a yau. Alherin Allah ya kai wa mujahidi Usama bin Laden. To waɗannan bayan Allah kaɗai suka iya tabbatar da shari'ar Allah, amma duk waɗannan sarakunan gargajiya 'yan Saudi Arabia da waɗannan 'yan iskan mashaya taba shugabannin.
To yan uwa, gashi. Alkhairin Allah ya kai wa Mulla Umar, alkhairin Allah ya kai wa Usama bin Laden. Me matsayin Mulla Umar? Me matsayin Usama bin Laden? Su waye shugaban yan ta'addan duniyan? Ba waɗannan bane? Ka samu kuma mutum yana masa, yana musu addu'a, yana alkhairin Allah ya kai gare su. Bal gashi karara, kar ku ce sharri ko wannan abu ne, gashi karara yana kira a zo, ga bidiyo muna da shi saboda kan lokaci ya tafi, a zo a yi jihadi. Jihadi, yana cewa zalunci, ya ku talakawan Najeriya, mafita daga zaluncin da kuke ciki shine ku yi jihadi, ku fito a yi jihadi. Ya ce jihadi kuma ba jihadun nafsi ba, jihadi a ɗauki takobi. Ya ce za mu je mu tsokano, ko kai baka ba za ka yi ba ma, in mun tsokano dole kana sallah muna sallah sai ta shafe ka. Albani ga bidiyon muna da shi, Jafar muna da bidiyon sa yana faɗa Najeriya ta lalace, in ka je Saudiya babu abin da zai gyara ƙasar nan. Tsammanin ka soja zai gyara? Ba zai gyara ba. Tsammanin ka 'yan sanda za su gyara? Ba su gyara ba. Ba abin da zai gyara ƙasar nan sai dai a yaƙi. Da kalman nan haka ya faɗa, da kalman nan haka ya faɗa. In an fito an ce kuma su Shekau ɗaliban su ne, su Muhammad Yusuf ɗaliban su ne, dudududu, wallahi ƙarya ake mana, sharri ake mana. Me kenan? Kaga waɗannan jigajigan malaman ka ne da aka Birnin Kudu. Ka san me kake yi, ka san me kake yi. Ina yi maka wannan abin a hankali alfarman baka fiye fadawa gonan mu ba, amma in ka ce zaka shigo wannan dagan, za ka yi wa kanka tsirarar da duniya sai ta raina ka wallahi, duniya sai ta raina ka wallahi. Kuma batun cewan Muhammad Yusuf Jafar ne ya raine shi ya ɗaga hannunsa, a rubuce yake. Research professors da dama sun rubuta, muna da shi, ya zo hannunmu. Ai kun ƙure mu, mun nemo, yana rubuce wallahi cewan Wahabiya ita ce transit na Boko Haramun, wanda Wahabiyanci Izala daga nan ne mafarin Boko Haramun. A rubuce yake, ba mu muka rubuta ba, manyan profesoci na duniya na jami'a, sai yana ne yana rubuce, a matsa mu mu fito da shi. To duk waɗannan ku an jingina muku sai ku ce a mu ba daban muke ba. Malamin Shekau Ibn Taymiyya, malamin ka kai Birnin Kudu Ibn Taymiyya, komai ta dace Ibn Taymiyya, amma an zo muku sai ai ba mu bane, ba mu da alaka da su. A lokaci ɗaya kuma ku dinga ɗebo wasu jahilai kawai kuna yaɓo mana su, muna ce muku ba haka ɗariƙa take ba, kuna wallahi haka take. In ku kuma ana ce muku wallahi haka kuke yin Boko Haram, kuna wallahi ba haka muke ba. Yaushe wannan adalcin zai tafi haka? To wannan yan uwa shimfiɗa ne. Ƙadiyyar farko zan batta a haka, zan batta a haka, shimfiɗa ne. Yanzu nake so za mu shiga cikin karatu, mu biya masa, mu nuna masa jahili ne. Ku yi haƙuri, malamin ku Abakar Birnin Kudu jahili ne. Ga littafi Ibnu Taymiyya ya hukunta mu, gata, ga littattafai ma da yawa. Ga littafi na ɗaya, Iktidau Siratal Mustaqim. Gashi kaga har kala na baka, ga irin kalan. Yawwa, idan kana da shi dala ka je ka nema a kasuwa, ka je ka nema a kasuwa. Yanzu nan za mu sa ƙadiyyarsa na biyu. Idan mun sa bidiyon sa na biyu, za mu hukunta shi da wannan bidiyon. Yan uwa, a saurara da Allah.
Social media na wani ko wasu mutane da suka tsaya a kan kabarin wani da ake zaton shehi ne daga cikin shehunan ɗariƙar Tijjaniya, ana kiransa, ana kawo ƙarar halin da al'umma take ciki. Wannan lamari kowa sani, mun sha bayani a kansa da sharrin da ke ciki. Mutane yanzu da suka ga wannan ne wai suke ta mamaki, ake ta yaɗawa, wai dama abin haka yake. Dama yana faɗa ne, wasu suna ganin kamar ƙarya ake waɗannan mutane. Shirka ƙuru-ƙuru da Allah, a haɗa Allah da wani, a bar haƙƙin Allah ko a ɗauki haƙƙin Allah a baiwa wani ɗan adam.
Wanda kowa san ba shi da ikon yin wannan abin. Tsadar rayuwa da fetur ya hana zumunci, ko ya yi waye, ya yi waye. Na haka hadda bayanin falala da shi mai kabarin ya saba yi, wai kun saba yi mana. Matuƙar dai abin da za a faɗa cewa mutum ya bar Allah ya koma bautar ɗan adam, wannan ba magana ce ta wani saɓani tsakanin wasu ƙungiyoyin musulmi kamar yadda wasu suke ɗauka ba. Wannan magana ce ta barin musulunci gaba ɗaya. Wajibin wannan mutumi ya tuba, ya bar wannan harka. In ya mutu akan wannan, ya mutu ba musulmi ba, babu tantama akan wannan abu. Wannan shine abin da annabawan Allah.
To, yan uwa, kun ji wannan bawan Allah, ga abin da ya faɗa, abin dariya wallahi, yaro ya tsinci kori. Yanzu a biya wannan ne malamin ku, wannan ne malamai a cikin ku. To zo ka karɓi karatu. Ga wannan littafin a mai irin nawa, a duba shafi na 315, gata za ku ga hannaye kalawa wajen shafi na 315, kun gan shi cikin Iktidau Siratul Mustaqim na Ibn Taymiyya, cewan wannan bawan Allah ya je jikin kabarin Shehu Gibrima yana faɗa rayuwa ta yi tsada, fetur ya yi tsada. Dama mutane sun ce abin har ya kai haka, mun sha gaya muku ɗariƙan Tijjaniyan nan haka take. Jahilin wofi kawai, jahili, jahilin wofi, jahili, ka ji daɗinka, ka dai ya haukan ka, zo ka ji Ibn Taymiyya. Ibn Taymiyya da ya gama rarime rarimansa, ba a zuwa, na'am, Ibn Taymiyya ya faɗa ba a zuwa kabari a yi addu'a, ba a zuwa a yi sallah a gurin, ba a wannan shine aqidan Ibn Taymiyya. Amma Ibn Taymiyya sai ya ci karo da wasu hujjoji wanda wannan hujjojin sun takura shi da cewa a'a, me in na cikin kabari in an birne shi baya jin me ake faɗa, baya ji da kaza da kaza da sauransu. Bari ku ji Ibn Taymiyya sai ya ce to da ya kawo kissan Sa'id ibn al-Musayyib radiyallahu anhu, yake cewa yana jin kiran sallah daga cikin kabarin manzan Allah lokacin a layalil harra, yaƙin nan da Yazidu ya je ya danna wa Madina, ya halatta mutuncin Madina, Yazidu dan Muawiya, ya ce yana jin kiran sallah daga kabarin manzo Allah. Ibnu Taymiyya sai ya ce fa hadha kulluhu haqqun, wannan duk gaskiya ne, laysa mimma nahnu fihi, baya daga cikin abin da muke ciki. Wal amru ajallu min zalika wa a'zamu, al'amarin ya faka girma. Wa kadhalika, to ku ji da kyau, Ibnu Taymiyya sai ya ce haka ma yurwa, abin da ake rawaitowa, anna rajulan, wani mutum, ja'a ila qabarin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ya zo kabarin manzo Allah. Tafaddal. A'a, ka zo mutane su je bakin kabari suna roƙon a yaye musu damuwa, ba wanda sai sai Allah, wannan shirka ne. Ibnu Taymiyya ya ce an rawaito wani mutum ya zo kabarin annabi, fashaka ilaihil jadaba, ya kai wa annabi kuka, ya Rasulallahi, muna cikin fari. Kabarin annabi ya ce, ya Rasulallahi, muna cikin fari. Amar ramada, a shekarar ramada, fara'ahu wa huwa ya amuruhu ay ya'tiya Umar, sai yayi mafarki ya ga annabi, annabi yana ce mai je ka samu Sayyidina Umar. Fa ya amuruhu ayya fa ya amuruhu fa ya amuruhu ay yakhruja fa yastasqi bin nasi, ka ce wa Sayyidina Umaru na masa umarni ya ja mutane su fita su je su yi addu'an neman ruwa. Fa inna hadha laysa min hadha babi. Ibnu Taymiyya ya ce wannan ba shi muke magana ba. To ka ji nan, wa mislu hadha, irin wannan abin ya faru, mutane su tashi su je kabarin annabi ko kabarin wani bawan Allah su roƙi buƙata a gurin. Ibnu Taymiyya ya ce ya ƙa'u kathiran, yana faruwa so da yawa, liman huwa dunan nabiyyi, ga wanda yake yana ƙasan annabi, bai kai annabi ba, za a je kabarinsa a roƙi ruwa ko a roƙi buƙata kuma abin ya biya, in ji Ibnu Taymiyya, ba in ji mu ba. Kaga babban mushriki na farko ba Tijjaniya zaka kai wa sara ba, ka fara kai wa tarmiyanci sara. Yace bari ma Ibnu Taymiyya ya ce maka wa a'rifu min hadhihi alwaqa'iqi kasiran, ya ce waɗannan abubuwan da suka faru na san da yawa daga cikin su. Tafaddal, gashi ga Ibnu Taymiyya ya ce wa kadhalika, haka su'alu ba'dihim lin-nabi sallallahu alaihi wa sallam, yanda ake samun wasu su dinga roƙon annabi, aw li ghairihi min ummatihi hajatan fatuqdalahu, ko su roƙi wani daga cikin al'umman annabi ba annabi ba, su roƙe shi wani buƙata a biya musu wannan bukatan. Fa inna hadha qad waqa'a kasiran, ya ce wannan abin ya faru so da yawa, wa laysa huwa mimma nahnu fihi, ba abin da muke tattaunawa ba yanzu kenan. Tafaddal.
Da ya gama, kun san Ibnu Taymiyya, na gaya muku, na ce muku aqidansa bai yadda ja yi sallah ko ya addu'a a kabari ba, amma ya kawo wannan saboda zilliya, sai ya ce wai ba shi muke tattaunawa ba. Gaba ma sai Ibnu Taymiyya ya ce ya kamata ka sani irin masu roƙon nan sukan zo kabarin manzon Allah su roƙe shi. To ai dama annabi yana raye ma ya gaya wa sahabbansa, idan ɗaya ya zo ya takura yana roƙon annabi, annabi yakan bashi wannan abin, yakan bashi, ya ce gashi kaza. Daga ƙarshe Ibnu Taymiyya sai ya ce wa aktharu haula isailina almulhina, mafi yawancin waɗannan masu roƙon, almulhina, masu naciya su je jikin kabari su tsaya suna ta roƙo, limawun fihi min alhali, saboda halin da suka shiga na matsatsi, law lam yujabu, da ba za a amsa roƙonsu ba, laddaraba imanuhum, da imanin su yayi rawa. Kaga na farko Ibnu Taymiyya sai ya nuna suna da imani, kai kuma kana ce musu mushrikai, kuma gashi ya faɗa a jikin kabarin, ko kabarin annabi ko kabarin waliyi, za su je su yi roƙo. Ya ce kama anna sa'ilina lahu fil hayati, kaman wanda suke roƙon annabi a rayuwar duniya, kanu kazalika, su ma haka suke. Wa fihim man ujiba wa umira bil khuruj min al madina, daga cikin su akwai wanda aka biya wa buƙata amma aka ce fita bar garin Madina. Yace to gashi fa hadal qadaru, irin wannan idza waqa yakunu karamatan li sahibil qabri, irin wannan abin in ya faru yakan zamanto karama ne wa ma'abocin wannan kabarin. Ya ce amma innahu yadullu ala husni hali sa'ili fala farqa baina hadha wa hadha. Gashi gaba ɗaya ga Ibnu Taymiyya abin da yake faɗa, tare da cewa ina daɗa maimaitawa, a gurinsa ka je kabari, dan gashi ya faɗa a ƙasa, bai halatta ba ka je kabari ka tsaya ka yi addu'a, bai halatta ba ka je ka yi sallah. Wannan ita ce aƙidarsa ta ainihi, amma gashi yana istisna'in wani hali, kuma yana nuna cewa abin zai iya faruwa ka je ka roƙa ɗin kuma Allah ya baka, ya zamanto karama ne wa ma'abocin kabarin, kamar yadda an yi akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bal ma Ibnu Taymiyya sai ya rufe da wani magana mai ban mamaki dangane da abin da ya shafi kaburburan bayin Allah. Ya ce wa kazalika ma yuzkaru min al karamati, haka abubuwan da ake ambatowa na karamomi na waliyai, wa kawariqil adati, da abubuwan da suka saba da al'ada, allati tujadu inda qubulil anbiya'i was salihin, irin wanda ake samun su a gurin kaburburan annabawa da salihai. Misalu, misalin nuzulil anwari, a jikin kaburburan bayin Allah ko na annabawa zaka ga hasake suna sauka, wal mala'ika, zaka ga mala'iku suna sauka inda ha a jikin kabarin, wa tawaqqi shayadin wal baha'imi laha, da yanda shedanu da dabbobi suke gudun kabarin bayin Allah da annabawa, wandi fa'in nari an hawa amman jawaraha, da yanda ake tunkuɗa wuta ga na cikin kabarin da kuma na wanda ya kusanci kabarin, wa shafa'ati ba'dihim fi jiranihim min mauta, da yanda wasu na cikin kaburbura suke ceton makwabtansu na cikin kaburbura, wastihbabil indifani inda ba'dihim, da yanda aka so a dinga bisu na gawa kusa da kaburburan waliyai, wa husulil insi was sakina, da yanda ake samun nutsuwa da ɗebe kewa a jikin kaburburan bayin Allah, annabawa da waliyai, wa nuzulil azabi biman istahana biha, da kuma yanda Allah yake saukar da azaba ga wanda duk ya wulaƙanta kaburburan annabawa da kaburburan waliyai. Fa jinsu hadha haqqun. Ibnu Taymiyya ya ce duka wannan abin, duka abin da muka faɗa ɗin nan gaskiya ne. Laisa mimma nanu fihi, baya daga cikin abin da za mu tattauna yanzu. Wa ma fi quburil anbiya'i was salihina, abubuwan da ake gani a kaburburan annabawa da kaburburan waliyai, min karamatin lahi, na karamomi da Allah ya ba su, wa rahamatihi, da rahamar da Allah ya sauke a gurin, wa malaha inda lahi min alhurmati wal karamati, da abin da kaburburan annabawa da waliyai suke ɗauke da shi na alfarma da na karama, fauqa ma ya tawahhamuhu aktharul khalqi, yafi ƙarfin duk abin da halittu, mafi yawan halittu suke tunani. Lakin laisa hadha mawdi'u tafsili zalika, sai dai ba a wannan gaban ba ne za mu faɗaɗa bayani. Tafaddal. Ya je kabarin Shehu Ibrahim, ya je kabarin Shehu Gibrima, Shehu Abamu kaza, ya zama arni, ya zama arni. Arnan farko Ibnu Taymiyya, dan bai kira su arna ba, bai kira su arna ba. Shi da yana kallon haka a gurinsa ba daidai ba ne, amma bai kira su arna ba, bal ya jingina musu imani ma, ya nuna in ba a biya musu buƙata ba ma za su iya rabuwa da imaninsu. Tafaddal, zo ka fara kafirta Ibnu Taymiyya, dan birnin Kudu, ba birnin Kudu ba, ko dan arewa ne, zo ka kafirta shin ka isa. Jahilci yana damun ku, lausa shirkiya takfiriya tana damun ku. Tafaddal, ga Ibnu Taymiyya yayi kenan, kallo ya koma sama, shawo ya zaru doki. To wannan a cikin kadiya ta biyu kenan ko? To yan uwa, bari ku ji. A cikin kadiya ta biyu, muna kan kadiya ta biyu. To a kadiya ta biyu mun yi abu ɗaya. Abu na biyu a cikin kadiya ta biyu shine kai da kake cewa Ana zuwa, wannan bawan Allah ya zo jikin kabari yana addu'a, Allah ka ba Allah Shehu Gibrima ka mana wana ka mana, ka san halin da muke ciki. Me yasa ba mu taɓa ganin ka kayi raddi akan masu zuwa suna ɗebo ƙasan kabarin Ibnu Taymiyya suna magani da shi ba? Yana rubuce a littattafanku. Ina gurin? Kawo yanda kuka taɓa raddi ko ɗaya. Me da'awan kai tauhidi kake karewa, dan me baka taɓa zuwa ka ɗauko gurin da aka ɗauko ƙasan kabarin Ibnu Taymiyya ake tozali da shi dan a samu magani ba? Kar ka ce babu. Ka duba littafin nan na Ar-Raddul Wafir ala man za'ama bi anna man samma Ibn Taymiyyah Shaykh al-Islam kafiran. Ka duba wannan littafin na Malam Nasiruddin Dimishki, wanda ya rasu a shekara ta 842, mu'asirin Ibn Taymiyyah ne, ya rayu da Ibn Taymiyyah, kuma an samu malaman ku sun haƙƙaƙa wannan littafin. Akwai Zuhairu Shawishi, akwai wanda suka ƙaddamar da littafin daga cikin manya-manyan malaman salafiya mu'asirai akan darajojin Ibn Taymiyyah. Ga abin da yake cewa, ya ce yake cewa wanda a kissan nan Ibnu Hajji ya rawaito ta daga Albada'ihi Almizzi, ya ce kuntu shabban, na kasance saurayi, wa kanat li bintun, ina da wata ya, hasala laha ramadun, ciwon ido mai tsanani ya kama ta. Wa kana lana i'tiqadun fi Ibn Taymiyata, ya ce muna da wani i'tiqadi, muna da wata aqida akan Ibnu Taymiyya. Tafaddal, kunji, suna da aqida akan Ibnu Taymiyya, suna da aƙida akan Ibnu Taymiyya. Yace wa kana lana itiqadun fi Ibn Taymiyya, muna da wani itiqadi mai girma da muka kulle a zuciyarmu dangane da Ibnu Taymiyya. Wa kana sahiba walidi, Ibnu Taymiyya ya kasance abokin babana ne. Wa ya'ti ilaina, Ibnu Taymiyya yana zuwa gurin mu, wa yazuru walidi, ya ziyarci mahaifina. Fa qultu fi nafsi, sai nace a raina, tunda yan nan nawa ciwon ido ya dame ta, la'akhuzanna min turabi qabri Ibn Taymiyata, yau kan zan je in ɗebo ƙasan kabarin Ibn Taymiyya, fala akhalu habihi, zan mata kwalli da ƙasan kabarin Ibn Taymiyya, fa innahu dala ramaduha, ciwon idan nan nata yayi tsanani, walam yufid fiha alkuhulu, har yanzu ba wani magani na kwalli da ya mata amfani. Faji'tu ila alqabari, ya ce sai na zo kabarin Ibn Taymiyya, fa wajadtu bagadadiyan, sai na samu wani mutum ya zo daga Bagadada, qad jama'a minat turabi suraran, ya tara ƙasan kabarin Ibnu Taymiyya buhu buhu. Fa qultu, sai na ce, ma tasna'u bi hadha, me za ka yi da wannan ƙasan da ka tara? Ƙala, sai ya ce, akhastuhu li waj'ir Ramadi aka halu bihi, ya ce na tara shi ne saboda maganin ciwon ido, ina yin kwalli da shi, ina ya sa wa ‘'ya'yana, auladan ‘'ya'yana. Fa qultu, sai na ce, wa hal yanfa'u zalika, ƙasan kabarin Ibnu Taymiyya yanzu yana maganin ciwon ido? Fa ƙala, sai ya ce, na'am, yana yi. Wa zakara annahu jarrabahu, sai ya bani labari ma, ya ce ai na gwada, na ga ƙasan kabarin Ibnu Taymiyya yana maganin ciwon ido. Fasdattu yaqinan, Mizzi ya ce sai na ƙara samun yaƙini, fi ma kuntu qasattuhu, cikin abin da na nufa na in je in ɗebo ƙasan kabarin Ibnu Taymiyya. Fa akhastu minhu, na ɗibi ƙasan kabarin, fa kahaltuha, na je na yi wa ‘'yata kwalli da ƙasan kabarin Ibnu Taymiyya, wa hiya na'imatun, tana bacci, fa bari at, sai ta warke. Tafaddal, ina kake Birnin Kudu? Zo kai bayani. Sarkin Kaulason da wani tamyi'i na munafurci, wallahi tallahi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi shine kaza. Dama Ahmad Shehu Tijjani ya zo da wani abu ba abin da manzo Allah ya zo da shi ba ne? Shehu Tijjani yana da wani addini ne banda addinin Annabi? Ku zo kawai kiyayya ta rufe muku ido, ga abu a cikin gidanku, dan bakin zuciya da bakin rai irin na bawabiya ku dinga kafirta mutane ba gaira ba dalili. Wannan Tijjaniya a barta, kai ka bar taimiyanci, ka bar kin Annabi, ka bar taimiyanci, ka bar kin Annabi. To wannan yan uwa kun ji abu na biyu a cikin ƙadiyya ta biyu ko? To abu na uku a cikin ƙadiyya ta biyu shine mai cewa wannan ya je jikin kabari, da ya je jikin kabari ya tsaya yana ta roƙo, Shehu ka yi mana kaza, Shehu ka yi mana. To tafaddal, zo mu sha labari. Ai yanda ba ƙasa nan ake gaddaman kokuwa. Zo ga littafin ka, Gona Mai Taki, Al'uqudud Durriya, gata gata. A kun ce wannan bawalan kuna masa raddi, to ga wanda ya je su kuma suna neman albarka da kallon gawan Ibnu Taimiyya, suna neman albarka da sumbantan gawan Ibnu Taimiyya. In Ibnu Taimiyya gawarsa za ta iya bada albarka, a sumbance shi za a samu albarka, me yasa baka taɓa fitowa kai raddi ba? Ibnu Kasir ya kawo.
Ya kawo ta cikin Albidaya Nihaya. Me yasa baka fito ka yi raddi ba, ka zo mu ka raina wa hankali? Gashi ta yadda ake ɗaukar ruwan da aka gurja gawan Ibnu Taymiyya ku shanye, baka taɓa fitowa ka ce komai ba. Wannan ai nagartattu ne, masu tauhidi ne, waɗanda ka raina Tijjanawa. Gata a duba shafi na 296, ya ce wa hadara jam'un ilal qal'ati, mutane da yawa suka halatto gurin prison ɗin da Ibnu Taymiyya ya mutu. Fa uzina lahum bidukhuli, aka ce musu su shigo. Wajalasa jama'atun qabla al-ghusli, wasu mutane suka zauna kafin a wanke gawan Ibnu Taymiyya. Wa qara'ul qur'ana, suka yi ta karatun alqur'ani. Wa tabarraku bi ru'yati, suka dinga neman albarka da kallon gawan Ibnu Taymiyya. Wa taqbilihi, da sumbantansa. Summan sarafu, sai suka juya suka tafi. Wa hadara jama'atun minan nisa'i, wasu mata su ma suka zo, fa fa'alna mithla zalika, suka aikata irin haka. Summan sarafna, su ma suka juya suka tafi. An yi mai kiss, maza da mata suna zuwa su sumbanci gawan Ibnu Taymiyya. Baka taɓa fitowa ka ce shirka ba. Wannan ya fito, ai dama mun gaya muku Tijjaniyan nan. To ga arnancin a littafi. Ba ka kace arnanci ba ne, to gashi a littafi, tafaddal, zo ka yi bayani. Isa kawai kun je Madina, kun je kun gama cinye wa Saudiya kaji kawai, kun dawo baku da basira, baku da ƙwaƙwalwa, sai kafirta al'umman Annabi. Wani irin abu ne wannan saboda Allah? A haka ake, a haka za a tafi. Bayan wannan ya ce washtadda zihamu, a shafi na 297 ya ce da aka ɗauko gawan Ibnu Taimiyya cunkoso yi tsanani. Wa alƙan nasu ala na ashihi manadi lahum wa ama'imahum littabarruki, mutane suka dinga jefa hankacif ɗinsu da rawaninsu akan makaran gawan Ibnu Taimiyya su shafo saboda neman albarka. Nan da ya zo ma ya ce wahadara nisa'un kathir, mata da yawa sun zo wajen jana'izan Ibnu Taymiyya, bi haisu hurizna bi 15,000, sai da aka ƙididdiga mata 15,000. Wa ammar rijalu, amma maza, fa hurizu bi 60,000 wa aksar, an ƙididdige su sun kai mutum 60,000 ko sama da haka, ila mi'atai alfin, har zuwa mutum 200,000. Wa shariba jama'atun ilma allazi fadula min ghuslihi, wasu wanda suka ga sauran ruwan wankan gawan Ibnu Taymiyya suka ɗauke suka shanye. Waqta sama jama'atun baqiyata sidri allazi gusila bihi, sosan wanka da aka wanke Ibnu Taymiyya suka dinga tsitsinkawa suna rabawa tsakaninsu suna cinyewa. To me la wato ba wahabiye, kai ba wahabiye, ni ban taba ganin mutum mara tsoron Allah irin ba wahabiye ba tun da nake. Kana da wannan, kana da wannan, kana da wannan, amma kake zuwa kake raina mutane. Sun je kabarin Shehu Gibrima sun tsaya suna cewa Shehu kai mana. To kai wannan fa gashi a littafi. Yan uwa, abu na uku a ƙarƙashin abu na biyu ko abu na huɗu, abu na huɗu a ƙarƙashin ƙadiyya ta biyu, har yanzu muna ƙadiyya ta biyu ne. Abu na huɗu a ƙarƙashin ƙadiyya ta biyu, bari ku ji. Sun yadda Ibnu Taymiyya shi yana taimakon su in sun shiga bala'i. Ai shi yanzu ya faɗa, wannan bawan Allah ya zo, ba mai yi maka sai Allah. Gaskiya ne, ba mai yi sai Allah. In ka shiga bala'i ka zo gurin Allah, haka ne. To ya zo ya tsaya a gaban kabari, Shehu Gibri, halin da muke ciki, in ji shi, ya yi tsanani, kuma rayuwar nan man fetur ya yi tsanani, Shehu kun saba yi mana, ku yi mana. Allahu akbar. Akan haka kafirta shi? To zo, zo, zo ga karatu. Mu tafi cikin littafin Alwabilus Sayyib. Wannan littafi ne na Ibnul Qayyim. Ga abin da yake faɗa a shafi na 48. Gashi ya ce wa kunna, mun kasance, in ji Ibnul Qayyim, almajirin Ibnu Taymiyya, wanda ake cewa ya fi inuwar Ibnu Taymiyya bin Ibnu Taymiyya, atba'u li shaykhi min dhilli. Ya ce wa kunna, mun kasance, izashtadda binal khawfu, in tsoro yi mana tsanani, wa sa'at min nazununu, zace zace suka yi mana muni, wa daqat binal ardu, ƙasa ta yi mana kunci. In mun shiga cikin zato, mun shiga cikin tsoro mai tsanani, mun shiga cikin kunci, wajen wa ya kamata su tafi? A fatawan Sani Birnin Kudu, gurin Allah. So barka ji Ibn al-Qayyim. Atainahu, sai mu zo gurin Ibn Taymiyya. Allahu akbar. Wancan bawan Allah kawai zaka kafirta? Wancan bawan Allah kawai zaka kafirta? Yace fa ma huwa illa an narahu, daga mun ga Ibnu Taymiyya, wa nasma kalamahu, muka ji zancensa, fa yazhabu zalika kulluhu, wannan duk damuwan da muke ji duk sai ya bace ya tafi. Wa yanqalibun shirahan wa quwwatan wa yaqinan wa tumanina, ya ce sai ya koma in shirahan, yalwan ƙirji, wa quwwatan, da samun ƙarfi, wa yaqinan, da yaqini, wa tumanina, da nutsuwa, saboda kawai sun kalli Ibnu Taymiyya sai su fita daga cikin bala'i da kunci da tsananin tsoro.
Tafaddal, gashi yana rubuce a cikin littafin ku, ba a Jawahirul Ma'ani ba, a littafin ku, a littafin ku. Za ka kafirta ɗariƙa, ba baka da abinci cikin kafirta ɗariƙa. Ka ci gaba da karantar da kitabun tauhidinka na ɗan Abdulwahabi ko kitabun shirki na ɗan Abdulwahabi, ka ci gaba da wahabiyancinka, amma baka da abinci a kanmu. Za ka yi ta zubewa, za ka yi ta zabgowa. Kuma wannan raddin kashi na ɗaya ne. Akwai wani bidiyon sa na neme shi har na shirya raddin, na nemi bidiyon na rasa, amma na tsunto shi, na tsunto shi, na samo bidiyon yau. Kashi na biyu yana zuwa. Mun sako ka gaba kenan, taba mu ba kyau, wallahi tallahi. Ka bar mu mu yi tijjaniyancin mu, mu so annabi. Ci gaba da kin annabinka da wahabiyancinka, ba ruwanmu. Kai ta shafa, an ka je lahira kai ta samu. Amma ka zo kana kafirta mutane, ga abu a cikin gidanka, ga manya-manyan gima-giman arna a cikin gidanka. To bayan wannan, yan uwa, kun ji wannan, to sai mu je. Ya ce a'a, ai Ibnu Taymiyya, bar ku ga abin da shi yake cewa. Wannan ya je jiki, sai ku je kuna jikin kabari kuna cewa na kabari kamun na kabarin nan ba zai maka ba, wanda mun karanta magana Ibnu Taymiyya ɗazu ko? To bari ku ga abu na biyar a ƙarƙashin abu na biyu shine gashi su ma, bari mu gani, bari mu ga me suke yi, bari mu ga me suke yi. Cewan a je kabari a yi kaza, a duba Al'uqudud Durriya shafi na 298, ga abin da suke faɗa: wata raddadan nasu ila kabarihi, mutane kullum kai kawo ɗawafi kawai ake ana zuwa kabarin Ibnu Taymiyya, ayyaman kathira, a kwanaki da yawa, lailan wani haram, ba dare ba rana, ko yaushe kawai zuwa kabarin Ibnu Taymiyya yake. Wa ru'yat lahu manamatun kasira saliha wa rasahu jama'atun bi qasa'ida jamma. To bari ku ga abin da zai baku mamaki, yan uwa. Gashi cewan ai idan an zo bai kamata, ya kamata mu ji tsoron Allah, bai kamata ka je bakin kabari kana kaza ba. To bari mu ga littafin ka, a duba shafi na 303, ya ce a wannan baitin: bi azmi taqiyyid Ahmad tuttaka surufu zamanin bil fawahidi mur'ibu. Ya ce bi azmi taqiyyid dini, da himma irin ta Ibn Taymiyya, tuttaka ake neman kariya, surufu zamanin, na bala'o'in zamani, bil fawadihi mur'ibu, wanda suke zuwa da manya-manyan bala'i, da Ibn Taymiyya yake neman kariya. Ba laifi, ba muna ayyada aikin wancan bawan Allah da ya je yayi ba. To amma da yayi ka kafirta shi, to da ka kafirta shi, zo ka kafirta almajiran Ibnu Taymiyya wanda suka rayu da shi, suka gan shi, ce wanda Ibnu Taymiyya in sun shiga bala'i suke neman kariya. Wa fil jadbi nastasqil gamama bi waji, in mun rasa ruwa, gari babu ruwa, da Ibnu Taymiyya muke cewa Allah ka mana ruwa saboda Ibnu Taymiyya. Fanus biyu fi raudin kanadi musubi, sai mu zamanto ko ina yayi kore, ko ina yayi ciyawa. Tafaddal. Gashi nan yana cewa: tamassak Abal Abbas biddini wa tasim bi hablil huda taqhar idaka wa taglibu. Ka riƙe Ibnu Taymiyya, za ka yi rinjaye akan abokan gabanka. Saboda me? Yace wa junduka min ahli sama'i mala'ikun yumidduka minhum mawkibun ba da mawkibi. Rundunan da suke ba wa Ibnu Taymiyya kariya mala'iku ne. In wannan rundunan ta zo ta ba shi kariya, sun masa madadi, sai su shige, waɗannan rundunan ma sai su zo. Gashi, tafaddal, tafaddal, gashi. Bayan wannan, uwa, abin da zai baku mamaki, shi wannan bawan Allah da yake wannan magana sai yake cewa a ai bai kamata a je kabari ba. To ga gurin kabarin, gashi, gashi yadda kuke zuwa jikin kabarin Ibn Taymiyya, har kuna umarni ma ku je kabarin Ibn Taymiyya, in kun je zai yaye muku, Ibn Taymiyya a kabarinsa zai yaye muku damuwa, zai ɗauke muku dukkan abin da yake damun ku. Gashi, a duba shafi na 315, ya ce: qif in mararta bi qasiyuna ala thara fihi darihu la'alimil mutafarridi wa ajab li qabrin damma bahran zakhiran bil fadl yaqzifu bil ula wa sudadi basharun yubashshiru bil ghina man ja'ahu yasurun yasurru fu'ada alim muzhidi. Tafaddal, gashi: kif in mararta bi qasiyuna ala sara, in ka shige qasiyuna ka tsaya a wata ƙasa, fihi, a wannan ƙasan, darihul alimil mutafarridi, akwai kabarin malamin nan tilo shi shi kadai, Ibnu Taymiyya. In ka je Kasiyuna ka tsaya ka ziyarce shi. Wa ajab li kabarin, ya ce ka ji mamakin wannan kabarin na Ibnu Taymiyya, dan mabaran zahiran, ya taro babban kogi mai kayan alfarma, bil fadli, da falala, ya qazifu, kabarin Ibnu Taymiyya zai jefe ka in ka je, bil ula wa sudadi, zai baka ɗaukaka, zai baka shugabanci in ka je kabarin Ibnu Taymiyya. Tafaddal.
Ya ce basharun, Ibnu Taimiyya mutum ne a cikin kabarinsa, yubashiru bil gina man ja'ahu. Duk wanda ya zo kabarin Ibnu Taimiyya, Ibnu Taimiyya zai ce to na maka albishir, daga yau kayi kuɗi, na azurta ka. To kai ka zo kana kafirta wani, kana cewa ya je yana cewa ya shehu dan Allah halin nan da ake ciki na rayuwa, wannan shirkan dama mun gaya muku aka Tijjaniya suke. To gashi basharun, Ibnu Taymiyya mutum ne a kabarinsa, yubashiru bil gina man ja'ahu. Duk wanda ya zo kabarin Ibnu Taymiyya, Ibnu Taymiyya zai maka albishir da ka samu kuɗi. Yasurun yasurru fu'ada anin muzidi. Ibnu Taymiyya sauƙi ne da yake sauƙaƙe wa duk mai kukan talauci, mai nauyi cikin bala'i, Ibnu Taymiyya zai ɗauke maka. Bal a sama ma ga abin da yake faɗa da Ibnu Taymiyya ya mutu, yace ainal mu'inu alal khutubi idza arat, ainal musa'idi inda faqdil mus'idi. Ina mai taimakon mu idan musibu sun zo mana? Ina mai taimakon mu idan mun rasa mai taimako? Ya ce Ibnu Taimiyansa ya rasu, mai taimakonsa yanzu, don haka babu wani mai taimako, Ibnu Taimiyya ya riga ya mutu. Gashi anan ma yana faɗa man mu'ini ala nawa'ibi dahri wa mulimmatihi wa man ansari. Wa zai taimake ni musibin zamani sun min yawa da bala'o'i? Waye zai taimake ni tunda Ibnu Taymiyya ya riga ya mutu? Gashi nan duka haka yake faɗa. Gashi ƙararama yace lam ajid ba'dahu ala ɗani mu'inan siwa uyunin jawari. Tunda Ibnu Taymiyya ya mutu har yau ban samu mai taimako na ba. Tijjaniya ne kafirai? Kai ne ga kunan, ku ne arna. Zo kai bayani dan birnin kudu, ya dai ka koma kudu, ba arewa kake ba wallahi, sai dai ka koma kudu. Wani irin musiba ne haka wahabiya za su jefa mutane? Da haka yan uwa ku ba hankali, ku gane waɗannan mutane ba mutane ba ne masu tsoron Allah. Za su halakar da ku, za su cuce ku. Kuma abin da nake so in faɗa daga ƙarshe, ba muna tabbatar da ƙarrarar da abin da mutumin nan ya je a bakin kabarin Shehu Gibrima ba. Yau da mutumin nan ya tashi ya yi wa'azi a kan wannan mutumin, ya yi wa'azi a kansa shi kaɗai, bai farwa Tijjaniya ba, bai hari Tijjaniya ba, to kaga da bamu da matsala, mun san yana so ya gyara wancan mutumin ne. Amma mushkilar yadda take, sai ya ɗauki aikin wancan mutumin sai ya hukunta Tijjaniya gaba ɗaya. To anan matsalan take, a nan matsalan take. Wannan ne kuma ba zai yi mu yi shiru ba, za mu fito mu zungure goshinka duk girmanka da farfaranka, za mu gwada ƙarya kake, jahilci ka zuba. Da haka masu zuwa suna irin wannan aikin ku sani, kun ga irin abin da kuke jawowa dalilin ku ana zuwa a zagi Shehu Tijjani, a zagi Shehu Ibrahim, a kafirta Tijjanawa. Da haka in za ku shiga taitayinku, ku shiga taitayinku. Kuna zuwa kuna cutar da Shehu Tijjani, kuna sa jahilai da basu san me suke yi ba suna zuwa suna kafirta Shehu Tijjani, suna kafirta ɗariƙa. Da haka abin da wancan mutum ya yi ba muna ƙarrarar da shi ba ne, ba daidai ya yi ba. To amma shi wannan da ya tashi ya yi ta'amimi, ya ammama abin akan Tijjanawa gaba ɗaya, sai yanzu muke koya masa hankali, muke masa darasu. Karatun da yawa yan uwa, ban sani ba ko zan samu daman ƙarasa insha Allah, dan yanzu mun gama da matsala ta biyu kenan. Matsala ta uku a gurguje wanda za mu danna bidiyon sa yan uwa ku ji. Idan mun danna bidiyon sa kun ji, sai mu biyo kuma sai mu bashi ansa.
La yasma'u du'a'akum. To ku ji, in kun kira su, ya shehuwa ne, kai mana kaza, kai mana kaza, la yasma'u du'a'akum, ba za su ji ba. Don me? Sun mutu. A rayuwa ta duniya ba sa cikinta, suna cikin wace rayuwa? Rayuwar barzaku. Rayuwar barzaku kuma daban take da ta duniya. Ba sa ji, in ji Allah. Duk wata riwaya da za a kawo maka, ai wani wani yana ji, wani yana ji, wani yana ji, wannan magana ta Allah ce, ta take duk wata magana da ambata. Akwai hadisan manzo Allah sallallahu da ya ambaci mutum an binne shi yana jin qara'ani alihim, ko yana jin takun kafafun takalman su, iya wannan ya ambata. Ba cewa aka yana jin bukukuwan da ake a garin su, waye mutu a gidansa, kaza da kaza da duk, ba wannan, babu wannan zance. Ballantana har a zo akan kabarin sa a faɗa, dama kun saba ku ne mana, to ku yi mana kaza. La haula wala quwwata illa billah.
To yan uwa mun ji ya ƙara tafko wani jahilcin. Ku yi haƙuri a salafiya, ku yi haƙuri salafiya, ku yi haƙuri. Wallahi Tallahi ba da gangan muke cewa malaman ku jahilai ba, ku yi haƙuri. Da gaske ne malaman ku jahilai ne. Ai kun ga anan ya so ya koma ɗan ƙur'aniyun, ya so ya ƙaryata hadisai, ya ce akwai aya yana nan, Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa, in tad'uhum la yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu. In ka kira ni cikin kabarin ma ba sa jin kiran ku, sannan ko da sun jima ba za ma su ansa ba, a kaddar za su jima ba za su ansa ba. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wala yunabbi'uka mislu khabir, Suratu Fatir. Haka Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa. Amma kash, malam ba karatu ba. Kaga sai ya ce duk wani abin da zaka kawo wannan magana Allah ne, ba wasu hadisai ko wasu hadisai da zaka kawo. Sai ya gane yayi kwano da wuri, sai ya koma da yake ya ga ya buga, sai ya ce ai sai dai wasu hadisai wanda yana zuwa ana samun kumburna mamaci, ya sma'u qar'a alikum, yana jin takun takalminku, amma dai wannan shi kadai ne ya tabbata, abinda kawai yake ji takun takalmi, duk wani abin da zai zo daga baya wannan kuma ma'ana da aka karkaje gaban wani kabari ko kabarin wani shehi ko kabarin Ibnu Taymiyya ka tsaya kana masa magana, ba zai ma ji ka ba. Mu da ku ilimi ne yake bambance mu. Zo ka ji, ba daga gidanmu ba, daga gidanka. Mu tafi cikin littafin Ibnu Taimiyya, Jami'ul Masail Libni Taimiyya, juzi'i na 3, shafi na 132. Zo ka ji Ibnu Taimiyya. Mace, bari mu tambayi Ibnu Taimiyya. Ibnu Taimiyya, shin macece yana ji in kai masa magana ko baya ji? Wal mayyitu, mamaci, in ji Ibnu Taimiyya, yasma'u bila raibin, yana jin duk abin da kake faɗa babu kokonto, kama sabata zalika bin nususi, kaman yadda nassoshi suka tabbatar da haka. Allahu akbar, Birnin Kudu ka faɗi. Wattifaqi ahli sunnati, da kuma yanda ahli sunna suka yi ittifaqi mamaci yana ji, kama fi sahihi, kaman yanda yake cikin hadisi sahihi, annahu, cewa lallai shi, yasma'u khafqa ni'alihim, mamaci yana jin takun takalmin masu tafiya sun juya mai baya, hatta yuwallawna anhu mudbirin. Wa annahu lamma khadaba qaliba Badrin, haka ga manzo Allah lokacin da yayi magana da kafiran da aka jefa su cikin rijiyar Badar ɗin nan, manzo Allah da sahabbai suka ce, "Annabi, sun mutu suna jin ka ne?" Annabi sai ya ce, "Ma antum bi asma lima aqulu minhum, wallahi ba ku fi waɗannan matattun jin abin da nake faɗa ba." Wali hadha, saboda haka ne ma, umira za'iru, aka umarci wanda zai ziyarci kabari, an yi sallima alal mayyiti, ya dinga yin sallama wa mamaci a kabari. Walaula annahu yasma'u salama, da ba dan mamacin yana jin sallama ba, lam Umar bis salami alaihi, da ba umarci kowa ya masa sallama ba. Ibn Taymiyya, ka gani ko ya ci matan lubuda. Kaga Ibn Taymiyya ya gauɗe ka, sai ka san yadda za ka yi. Wannan kenan ko yan uwa, kun ji wannan a ƙarƙashin ƙadiyya ta uku kenan. Wannan a ƙarƙashin ƙadiyya ta uku abu na ɗaya. To a ƙarƙashin ƙadiyya ta uku abu na biyu, Ibnu Taimiyya, dan ka gane shi a wajensa mamaci yana ji, Ibnu Taimiyya ya yadda ba wai ba gawa kafin ya ba mutum kafin ya mutu ba ka zo kana mai talƙini, a'a, bayan kun sa shi a kabari. Shi kaga mala ya ce kawai jin takun wanda suka birne shi ne ya tabbata. Ibnu Taymiyya sai ce a'a, za ku iya birne gawa, idan kun birne ta ku tsaya akan kabarin ku dinga ce masa, "Wane, in mala'iku sun roƙi sun tambaye ka, ka ce kaza." Abinda yau suke cewa mana yan bidi'a. Na ga wani jahili daga cikinsu, ina tsammanin izit ko wani gadon kaya ko wani dai haka, na gan shi ban kiyaye waye ba, yana faɗa wai sai a je kan kabari ana cewa, "Wani, in mala'iku sun tambaye ka, ka ce kaza." Wannan duk bid'a ne, bai tabbata ba. Ga Ibnu Taymiyya ya ce mamaci na ji, yana ji, bayan kun birne shi ku dinga ce masa, "In an tambaye ka, ka ce kaza." Ku yi mai talqinin abin da zai faɗa. Ku zo ku sha karatu. Talqinul mayyiti fi qabrihi, laƙana wa mamaci abin da zai faɗa a cikin kabarinsa, ba'dal faragi min dafnihi, bayan an gama birne shi. A ina Ibnu Taymiyya yayi wannan maganan? Yayi shi cikin Alfatawal Kubra, juz'i na 3, shafi na 24 zuwa 25. Bar ku ji ga tambayar da aka yi masa, ku ji kirarin ma da suka yi Ibnu Taymiyya. Su ila muftil anam, an tambayi mufti na halitta gaba ɗaya. Wai babban magana, Ibnu Taymiyya manya. Baqiyatu salafi alkirami, sauran wanda suka rage mana na salaf masu girma, Ibnu Taymiyya taqiyuddini, mai tsoron Allah nan, baqiyatul mujtahidina, sauran abin da ya rage mana na masu ijtihadi, asaba wallahu, Allah ya bashi lada, wa ahsana ilaihi, ya kyautata masa.
An talqinil mayyit fi qabrihi, tambayar da aka yi masa game da ayi wa mamaci talqini a cikin kabarinsa, ba'dal faragi min dafnihi, bayan an gama birne shi. Hal sahha fihi hadisun anin nabi sallallahu alaihi wasallam aw an sahabatihi? Shin an samu hadisi daga manzon Allah za a iya yi wa mamaci a cikin kabarinsa magana, a yi masa talqini, ko an samu daga sahabban annabi? Wa hal idza lam yakun fihi shay'un yajuzu fi'luhu amla? Idan babu wani abu na hadisin annabi ko daga sahabbai, shin hakan ya halatta ko bai halatta ba? Ajaba Ibnu Taymiyya, sai ba da amsa ya ce hadha talqinul mazkur, wannan laƙanawa da ake wa mamaci wanda kuka ambata, qad nuqila an ta'ifatin min as-sahabati. Kaji ko Birnin Kudu, an ciro shi daga wasu mutane manya-manya daga sahabban annabi. Mutum bayan ka birne shi ka laƙana masa, ka ce baya ji, to gashi ana talqini. Sahabbai sun yi, annahum amaru bihi, sahabbai sun yi umarni da shi, ka Abi Umama Bahili, kaman Abi Umama Bahili, babban sahabi ne, wa gairihi, da wasunsu. Warwiya fihi hadisun anin nabi sallallahu alaihi wasallam, lakinnahu mimma la yuhkamu bi sihhatihi. Sannan an samu hadisi daga annabi ma, sai dai hadisin bai inganta ba. Wa lam yakun kasirun min as-sahabati yaf'alu zalika, mafi yawan sahabbai ba sa yin haka. Falihaza, saboda haka ne ma qala al-imamu Ahmad wa ghayruhu, al-imamu Ahmad da shi da waninsa suka ce, min al-ulama, daga cikin malamai, inna hadha talqina la ba'sa bihi. Mamaci a cikin kabarinsa ka yi masa talqini, ya ce wannan babu laifi. Ya ce farakhasu fihi, sun ba da sauƙi za a iya yin haka. Walam ya amuru bihi, ba su yi umarni da shi ba. Wastahabbahu da'ifatun min ashabi Shafi'i, wasu daga cikin almajiran Imamu Shafi'i, sahabbansa, suka ce wannan abin mustahabbi ne, wa Ahmad, da almajiran al-Imamu Ahmad. Wa kariyahu da'ifatun min al-ulama'i, an samu wani malamai suna kyaman haka, min ashabi Malik wa gairihim, daga cikin almajiran Imamu Maliku da wasunsu. To bari ku ji, mu tsallake mu tafi shafi na gaba. Ibnu Taymiyya ya ce wa qad sabata, ya tabbata, annal maqbura yus'al wa yumtahanu, wanda aka birne shi ana tambayansa, ana jarrabansa, wa annahu yu'maru bid-du'a lahu, an umarta a yi masa addu'a. Falihaza, saboda haka ne ma kila aka ce inna talqina yanfa'uhu, mutum yana cikin kabari ka dinga ce masa ka ce kaza, kana magana da shi, wannan abin zai amfane shi. Yace me? Fa innal mayyita yasma'un nida'a. Aha, domin mamaci yana jin kira, in ji Ibnu Taymiyya. Kun ga yadda ake karatu, ba ga ku zo kuna sabga, ku sako gemu, kuna zuba wa mutane jahilci da hauka ba. Tafaddal. Alfatawal Kubra, mas'ala ta uku a cikin kadiyya ta uku, Ibnu Taymiyya da ya kawo cewan ga Qatada ya ce ai Allah Tabaraka wa Ta'ala wannan mamaci baya ji a lokacin, kawai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗaga su ne kawai a lokacin da ake musu maganan, iya lokacin ne, amma bayan wannan lokacin mamaci baya ji. Haka na Aisha da abin da ta yi tawili na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai Ibnu Taymiyya ya ce wannan duk a barwa al-Imamu Qatada da maganar da Nana Aisha ta yi, duk a ajiye musu. Wan nassu sahihu anin nabi sallallahu alaihi wasallam muqaddamun ala tawili man ta'awwala. Yace nassi sahihi da ya zo daga annabi muna gabatar da shi akan tawilin wanda ya tawili, min ashabihi, koda daga cikin sabon annabi ne, zamu ajiye masa mu dauna annabi, wa gairihi, da wanin su. Yace wa laysa fil qur'ani ma yanfi zalika, a cikin Qur'ani babu abin da yake gwada in kai wa mamaci magana ba zai ji ba. Yace fa inna qawlahu, domin faɗin Allah da yake faɗa cikin Suratul Rumi ɗin nan, fa innaka la tusmi'ul mauta wa la tusmi'us summa du'a iza wallaw mudbirin. Wannan ya ce faɗin Allah da ya ce baka ji yadda matacce, ya ce abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake nufi, inna ma arada bihi as-sama' al-mu'tad alladhi yanfa'u sahibahu. Allah yana nufin jiyarwa ne, mamacin ba zai ji abin da zai amfane shi ba. Ma'ana dan ka ce masa ka ce kaza, in Allah ya bai da rabo ba zai amfane shi ba, amma dan ji, in ji Ibnu Taymiyya, ya ce zai ji ka. Ya ce duka waɗannan gashi Ibnu Taymiyya ya yi ta kawo maganganu cewa matattu suna ji. Abu na huɗu, dan a gurguje yan uwa ku yi haƙuri, abin da yawa, a yi haƙuri, abin da yawa. Abu na huɗu, Ibnu Taymiyya aka tambaye shi, ba ma ji ba, shin mamaci a cikin kabarinsa bayan ya ji ka, shin mamaci zai iya ma magana, yana yin magana a cikin kabari? Bari ku ji Ibnu Taymiyya me ya faɗa. Har gani ma ya tabbatar za a iya yi, za ka iya ganin mamaci a cikin kabarinsa, za ka iya jin maganansa bayan ya ji, kuma sannan shi kansa yana magana cewan in kun roƙe, in kun musu magana ba za su ji ba ma, ba za su iya amsa muku ba. Ibnu Taymiyya ya ce akwai lokacin da za ka iya jin maganan mamacin, akwai lokacin da za ma ka iya ganin sa kuru-kuru. Gashi, taho ka sha karatu. An tambaye shi shin mamaci yana magana cikin kabarinsa? Ibnu Taymiyya ya ce Ya takallamu, yana magana, wa qad yasma'u, zai iya jin abin da zaka faɗa ma aidan kuma man kallamahu, wa qad yasma'u aidan man kallamahu, mamaci zai iya jin wanda yake magana da shi, kama sabata fi sahihi anin nabi sallallahu alaihi wasallam, kama yadda ya tabbata a cikin sahihi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce innahum yasma'una qara'ani alihim. Sannan ya ce ya tabbata cikin sahihi annal mayyita yus'alu fi qabrihi, ana tambayan mamaci a kabarinsa, waye Ubangijinka, waye annabinka, meye addininka? Duk in an tambaye shi, mamaci yana magana, yana ba da ansa, Allah ne Ubangiji na, manzo Allah ne annabi na, musulunci ne addini na. Ibnu Taymiyya ya ce duka waɗannan abubuwan ya nuna mamaci yana magana a cikin kabari. A cikin Majmu'ul Fatawa juz'i na 24 ya kawo wannan maganan, shafi na 379. Duk ba su san wannan ba, yanzu muke karanta musu. Ga kuma wani dan marasa kunya ya je a abin da Shekul Islam yake nufi, bai kuma taba gani ba sai da ya ji daga gare mu. To bari ku ji, Ibn Taymiyya ya ce idan ka tafi kuma cikin Majmu'ul Fatawa juz'i na 4 shafi na 296, sai yake cewa wa qadin kushifa li kasirin minan nasi zalika, da wasu da yawa daga cikin mutane an yaye musu, hatta sami'u sautal mu'azzabina fi quburihim, da kunnuwansu suna jin sautin waɗanda ake azabta su a cikin kaburburansu, wara'auhum bi uyunihim, suka gansu da idanunsu, suka gana cikin kabari ana azabtar da su da idanunsu, yu'azzabuna fi quburihim, ana musu azaba cikin kabarinsu. Yace fi asarin kasiratin ma'rufatin, ya ce wannan ya zo cikin athar da yawa wanda suke sanannu, walakin la yajibu zalika an yakuna da'iman alal badani, sai dai azaban nan ba lallai ya kasance a jiki ba, fi kulli waqtin, a kowane lokaci, bal yajuzu an yakuna fi halin duna halin, zai iya kasancewa a jiki wani lokaci, wani lokaci kuma ba a jiki ba. A duba cikin Majmu'ul Fatawa, risala fi azabil qabri, Ibnu Taymiyya ya kawo wannan. Ba a jin na cikin kabari, ba za ka mai magana ba, ba zai. To Ibnu Taymiyya ce zaka ji har ka gan shi. Da haka Birnin Kudu ka sake lale, in Madinan zaka koma, ka koma Madina ka gaya musu baka karantu ba, wallahi wallahi baka karantu ba. Kuma wannan ba isa jiya ce an duba babu ba, duk tsiyan mutum. Yan uwa, mas'ala ta huɗu ta ƙarshe, mas'ala ta huɗu ta ƙarshe wanda abin ya yi tsayi a tsaya, wanda da ita zan rufe insha Allah. Ga maganansa, in na rufe da ita shikenan.
Tawassuli shine ka ce ya Allah dan wane kai mun ka, ko shine na bid'a ma kenan, wanda bai halatta ba. Bid'a ce wannan, ba shirka ba, inda wanda aka roƙa Allah aka roƙa, amma sai aka ce dan wane, to nan bid'a ce, saboda ba haka manzon Allah ya koyar ba, ko shi bai ce a roƙi Allah dan shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa wannan abun ba. Maganan nan fa ta roƙo, ta addu'a, haƙƙin Allah sai shi kaɗai, kar a sa kowa a ciki. Wasu a raina wa mutane wayo, sai a ce ai tawassuli ne. In an ce tawassuli shine ma'anarsa wannan, ce ya Allah kai mana kaza dan kaza. Tawassuli kuma na shari'a abin da aka sani shine a roƙi Allah da sunayensa da siffofinsa. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha.
To yan uwa, wannan kusan shine maganarsa ta ƙarshe insha Allah kafin mu dawo, saboda ina yin abin a gurguje. Abubuwa da dama na ɗebo su na tsallake su ne wallahi daga littafan Ibnu Taymiyya, saboda lokaci ga har mun ja kusan awa ɗaya, ga magariba ta dun faro mu. Amma maganarsa ta ƙarshe cewa wayan an zo mutane sun roƙi na cikin kabari sun ce kaza, sai a ce ai sai mu ce musu tawassuli ne. Wai wannan ai an raina mutane ne, wannan ai ba tawassuli ba. Wai tawassuli na bidi amma shine ka ce Allah ya yi min dan annabi. Waɗannan mutane maƙiya manzo Allah ne wallahi, ba su san annabi. Ga abu ƙarara a hadisi, ƙarara, Allah ka yi min dan annabi, suka murɗe wuyan hadisin suka ce ba haka hadisin yake nufi ba. Suka murɗe wuyan hadisin suka ce ba haka hadisin yake nufi ba. Suka ba wa hadisin irin son zuciyarsu da abin da su suka hango. Bar ku ji yan uwa, al-Imamu Tirmizi da Ibnu Majah da al-Imamu Ahmad sun fitar da hadisin nan, hadisi ne ingantacce, hatta kai karankat wanda muna kawo shi ba don mun yarda da shi ba, Albaninsu ya ce hadisin nan ya inganta. Ga abin da yake faɗa, yake cewa hadisin Usman bin Hanif, anna rajulan, wani mutum, dariral basari, wanda yake makahu, atan nabiya sallallahu alaihi wasallam, ya zo gurin annabi, fa qala, sai ya ce ud'ullah an yu'afiyani, annabi roƙa min Allah ya ban lafiya. Qala, annabi ya ce in shi ita da autu wa in shi ita sabar, in shi ita da auta wa in shi ita da autu, in kana so zan maka addu'a, Wa in shi'ta, amma in ka so, sabarta, ka yi haƙuri, fa huwa khairul laka, shi yafi maka alkhairi. Qala, sai ya ce, fad'uhu, annabi roƙa min Allah. Qala, sai ya ce, fa amarahu, annabi sai ya umarce shi an ya tawadda, ya je ya alula, fa yuhsina wudu'ahu, ya kyautata alulansa, wa yad'u bi hadha du'a'i, ya karanta wannan addu'a, ya ce, Allahumma, ya Allah, inni as'aluka, Allah ina roƙonka, wa atawajjahu ilayka, ina fiskanto ka, bi nabiyyika, da annabinka, Muhammadin, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, nabiyyin rahma, annabin rahama. Ku ji yan uwa, Allah ina roƙonka, ina fiskantanka da annabinka, kai kuma ka zo ka ce a ce Allah yi min dan annabi bid'a ne. Gashi hadisi ingantacce, hadisi ingantacce, dan Wahabi kawai tataccen mara kunya ne, ya gwada maka kawai kwanjinsa yayi kwari, ko annabi ya faɗa bai yadda ba. Annabi ya faɗa, gashi Albani ya ce ingantacce hadisi. Ina fiskantan ka bi nabiyyika Muhammadin, da annabinka, wai sai suka ce ana nufin da addu'an annabinka. Kai ka duba Wahabi, kai ka duba Wahabi saboda Allah. Ga hadisi manzo Allah yana faɗa ingantacce, ya ce, atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammadin nabiyyir rahama, inni tawajjahtu bika ila rabbi fi hajati. Annabi, na fiskanci Allah, ina tawassuli da kai a wajen Ubangiji na cikin bukatata, lituqdali, saboda a biya min. Allahumma fashaffihu fi, Allah ka cetar da annabi a cikina. Ga hadisi ingantacce kuka juyar. Amma wai wannan mutumin ya zauna wai tawassulin bid'a, amma bidi'a a gurinsu ga annabi, annabi ya faɗa abu ƙarar ka kira shi bidi'a. Ga hadisin nan wanda hatta dan Abdul Wahhab ya kawo shi, wanda Ibnu Majah da Ahmad da Tabarani da Baihaqi duk sun fitar da shi. Idza kharaja ila al-masjidi, ya annabi yakan ce, Allahumma inni as'aluka bi haqqi sa'ilina alayka wa bi haqqi mamshaya hadha, fa inni lam akhruj ashran wala batran wala riya'an wala sum'atan, kharajtu ittiqa'a sakhatika wa ibtigha'a mardatika, fa as'aluka an tunqizani minan nari wa an taghfira li dhunubi, innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. To ka duba har zuwa ƙarshe wannan hadisin, gashi shi ma dan Abdul Wahabi ya kawo shi a cikin littattafansa, cewan Allah tabaraka wa ta'ala, ina roƙonka bi haƙƙi, saboda girman as-sa'ilina alaika, masu roƙonka, wa bi haƙƙi mamshaya, Allah ina tawassuli da tafiyan nan da nake na zuwa masallaci. To kai kuma ka zo ka ce wannan tawassulin shine bidiya. To ya wahabiya suke son a yi da jama'a? Da haka yan uwa a yi haƙuri, karatun namu yayi tsayi, na tsallake, wallahi ban karanta rabin abin da na ɗauko ba, wallahi ban karanta rabi ba, ban ɗauka abin zai yi tsayi haka ba. To amma dai abin da muke gaya wannan bawan Allah, ka ji tsoron Allah, ka gyara lamuranka, ka ci gaba da karantar da wahabiyancinka, ka daina shiga harkan mu, ba ruwanka da Afirka. Ɗariƙa ba ka yi, to ja bakinka kai shiru, ba sai ka biyo mu da sharri ba, ba sai ka biyo mu da ƙaƙe ba da sharri. Sannan maganar da zan rufe na ƙarshe, wannan bidiyo da ake yaɗawa na wani bawan Allah ya je jikin kabarin Shehu Gibrima yana cewa Allah tabaraka wa ta'ala, yana magana cewa Shehu dama kun saba yi mana, ku yi mana, kun saba yi mana, ku yi mana. To yanda dai abin da baka so a faɗa ɗin ne, dan wannan bawan Allah zaka tambaye shi, shin shi ne zai maka, baka yadda Allah zai maka ba? Zai ce a'a, ina kamun kafa da shi ne Allah ya yi min tabaraka wa ta'ala. Kamar yanzu yanda na zo na ɗauki wani abu na baka ka sha, kana lafiya, kana baka da lafiya, ka sha magani. Idan ka sha magani na ce kai wani har ka samu lafiya, ka ce eh wallahi ai maganin da na sha ɗin nan ne, ina sha sai na ji na samu lafiya. Magani ne ya baka lafiya ko Allah? Allah tabaraka wa ta'ala shi ya baka lafiya, amma magani sababi ne. Gashi kuma da wajen samun lafiyan baka kira ka ce magani ba ne, baka kira ka ce Allah ba ne. To haka shi ma dan ya je bakin kabari ya san Allah ne mai yi. Sai dai duk da haka muna kira, muna nasiha ga masu zuwa kaburbura irin waɗannan na bayin Allah, kuna zuwa kuna yin irin wannan abu, ku ji tsoron Allah ku daina, ba dan komai ba. Na farko kukan jawo wa su bayin Allah da kuka je kabarin su zagi daga bakin jahilai irin waɗannan, ba su san me suke ba, su zo suna kafirtawa suna jahiltarwa, alhali gashi a cikin gidansu su ma an yi da sauransu. To gudun kar a dinga samun irin waɗannan matsalolin, dan Allah ku ji tsoron Allah, dan Allah ku ji tsoron Allah, ku daina yin irin waɗannan abubuwan, ku daina yin irin waɗannan abubuwan, saboda waɗannan jahilai suna zagi. In za ka yi abin da kake so a zagi Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim, ka sa sunan ubanka ko sunan uwarka, a zagi ubanka da uwarka, ba ruwanmu da ubanka da uwarka, amma kar ka yi mana abin da za a zagi Shehu Tijjani, kar ka yi mana abin da za a zagi Shehu Ibrahim, kar ka yi mana abin da za a zagi Shehu Ibrahim ko a zagi Shehu Tijjani. In ka yadda kai ɗan halal ne, ka sa sunan mahaifinka, ka sa sunan mahaifiyarka. Wannan shine magana. Ko kuma wahabiyya, abin da muke gaya muku shine ku ji tsoron Allah, ku daina ɗauko aikin mutum mu'ayyani kuna hukunta mutanen Tijjaniya gaba ɗaya da shi. Kamar yadda ga 'yan Boko Haramun a cikin ku ba kwa so a ce duka haka kuke, Ba kwa san a ce malaman ku sun koyar. In an yi, ku ce za ku kai ƙara, ku ce za ku yi kaza, wanda ga maganganun malaman ku yanzu mun danna muku samfuri kuma yana rubuce. To yanda ba kwa san a yi ta'amimi akan ku, ku daina ammama wawaye akan Tijjanawa gaba ɗaya. Ballantana har wannan ka fito da rashin tsoron Allah da ƙin gaskiya, ka dinga cewa ai wannan haka dama Tijjaniya, mun gaya muku. Kai ma haka Wahabiya take, mun gaya muku yan Boko Haramun ne ku, mun gaya muku yan Boko Haramun ne. Yanda ka faɗa kai ma mun mayar maka. Da haka Allah ya sa mu dace. Kuma daga ƙarshe, da Allah Wahabiya, shawara shine ku dinga daurewa kuna karanta littattafan gidanku. Wallahi da na ga magana wannan mutumin na ji kunya ƙwarai da gaske. Dakta guda bai san waɗannan abubuwan ba. Gashi Ibnu Taymiyya, gashi a littattafan Ibnu Taymiyya ya faɗa. Dakta guda bai san waɗannan ba. Kaga wannan an yi asara wallahi. Kawai ka je Maka da Madina, ka gama cinye musu kaji, ka dawo kawai baka gane komai ba, ka zo kana kafarta mutane. Duk wanda ya je Madinan nan ya dawo bai da wata tsaraba da zai dawo da ita, sai dai ya dawo mutane da jakan kafartawa, jakan kaulasan kawai yayi ta ɗibuwa yana rabawa al'umma Annabi. Allah ya sa mu dace, Allah ya ganar da mu albarkan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da mu da su Allah ya mana gudumawan shiriya, Allah ya shiryar da mu da su gaba ɗaya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu dace. Akwai karo na biyu da za mu haɗu ko gobe ko jibi insha Allah tabaraka wa ta'ala. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasira. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.